Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa usalli wa usallimu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. Yan masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin naku mai tarin albarka, wato Tarbiyya ta Gari Jari. Shirin da muke tattauna akan matakai da hanyoyi da ya kamata musulmi ya bi domin tarbiyyantar da 'ya'yan shi tarbiyya ingantacciya, tarbiyya irin ta addinin musulunci. A cikin wannan shirin muna tattauna da babban malamin, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, malami ko masani akan harkar zamantakewa da kuma tarbiyya. Malamin na kamar maraba a cikin shirin Tarbiyya ta Gari.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam. Na malam, mun taɓa abubuwa daban-daban a majalisin da ya gabata, hanyoyin da idan aka bi tarbiyya tana samun matsala, tana samun gurɓacewa. Muna fata Allah subhanahu wataala ya kare mu baki ɗaya. Malam, cikin abubuwan za mu magana a kai shine abin da ya shafi kowa san cewa Allah subhanahu wataala ya halicci namiji da mace, sannan kuma akwai mu'amala da ya kamata ya kasance a tsakanin namiji da kuma ainihin mace. So malam, ya kamata mu shigar da wannan abin a cikin abin da ya shafi tarbiyya na ware ainihin jinsi tsakanin namiji da mace, sannan yaushe ya kamata a ware, da hanyoyin da ya kamata a bi, da wasu ansoshi da ko kuma wasu tambayoyi da yara suke yi, da kuma yadda ya kamata iyaye su ansa waɗannan tambayoyi. Malam, waɗannan abubuwan za mu tattauna bi idhnillahi ta'ala. Bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda aka gabatar cewa Allah ta'ala ya halicci maza, ya halicci mata.
Na'am.
Kuma kowanne daga cikinsu Allah ya sa musu wani hali da bambanci a halitta, da bambanci a hali, da bambanci a aikin ma da kowa zai yi, da kuma alaƙar da ke tsakaninsu.
Na'am. Na'am.
To musulunci ya kula sosai dangane ga in Allah ya baka haihuwa, zai iya baka maza kawai, zai iya baka mata kawai, zai iya haɗa maka maza da mata.
Na'am.
To ko waɗanne daga cikin waɗannan aka baka, akwai aikin da aka ɗora maka mai mahimmanci. Idan Allah ya sa mutum ‘ya'yansa duka maza ne, to abin da zai yi ƙoƙari shine ya tarbiyyantar da su akan su zama maza.
Na'am.
Ɗabi'an maza, siffan maza, halin maza, ƙoƙarin maza, dagewan maza, tsayawan maza, jarumtan maza, duk wani abu da ake buƙata namiji ya zama yana da shi: zuciya, tausayi, jarumta, ƙarfin hali, abin nan, ɗaukan nauyi.
Na'am. Na'am.
Duk waɗannan abubuwan sai mutum ya mai da hankali ya tabbatar cewa ‘ya'yansa sun fahimci wannan kuma sun tashi da siffar wannan na maza.
Na'am. Na'am.
Haka idan kuma Allah ya ba mutum ‘ya'ya mata, to su ma ya ƙoƙari ya tarbiyyantar da su akan su zama matan, da halinsu, da ɗabi'arsu, da kunyarsu, da tsoronsu, da girman kansu, don ana son mace a sa mata girman kai.
To malam, girman kai kuma.
Ba girman kai irin na ƙin karɓar gaskiya da wulaƙanta mutane ba, a'a, na kar ta kuskura wani mutum ya zo jikinta ya taɓa mata jiki ko kuma ya gaya mata maganar banza ta ɗauka.
Na'am. Na'am.
Duk wanda ta ji zai mata maganganu waɗanda akwai wasa a ciki, ko akwai wato alamar reni a ciki, ko akwai fitsara, ko kuma akwai lalata, to ta taka masa birki.
Na'am. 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 Da kyau.
Haka duk wanda zai yunƙurin ya taɓa mata jiki, to ta taka masa birki.
Na'am.
Saboda haka wannan halin ana son sa ga mace.
Na'am.
Ka ji samari suna cewa ai wance ba ta girman kai gare ta. Don ka ji samari suna cewa mace tana da girman kai, to mu a gurinmu tana da kirki ne.
Ba ta kula su, ba ta
Yau ba ta kula su, ba ta wasa, ba ta sakin fuska, ba ta yin abin da za ta zo ta zubar da mutuncin kanta ko na iyayenta, to sai gayu su dinga kiranta mai girman kai.
Na'am.
Mu kuma muna son wannan, don ta ƙi ba da haɗin kai ne, ta ƙi ta yi wasa, ta ƙi ta nuna kwaɗayi, ta ƙi ta nuna ɗabi'u irin waɗanda bai dace ba, ko kuma wasu ƙofofi da za a samu a kai gare ta.
Na'am. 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 Na'am.
To haka mutum ya kamata ya tarbiyyantar da ‘ya'yansa mata akan irin waɗannan ɗabi'o'i, su tashi mata da halin mata da ɗabi'un mata da yanayi irin na mata da aka san su da kunya da kamun kai da haƙuri da sanin ya kamata da kuma tsoron su shiga wani abin da zai kawo musu ko ya taɓa mutuncinsu.
Malam, a wannan gaɓa akwai kiraye-kiraye da yawancin mutane suke yi, musamman ga iyaye akan abin da ya shafi tarbiyyar mata. Ganin cewa wani lokaci za ga ana samun ta'addanci da ake kawo wa mata. Wasu ke ba da shawarar cewa ya kamata a koya wa mata har waɗansu fannoni na kare kai, self defense kamar yadda ake faɗa. Malam, me ya kuke kallon irin waɗannan abubuwa?
To abubuwan guda uku ne.
Na'am.
Akwai abin da ya kamata a fara koya wa mace shine kada ta buɗe wa wasu ƙofa da za su yi tunanin ita fasika ce har su zo su yi mata maganan fasikanci.
Na'am.
To waɗannan ne ake cewa idan mace za ta fita ta kiyaye abubuwa guda bakwai.
Na'am.
In dai mace za ta kiyaye waɗannan abin guda bakwai, to in ta fita ba za a rena ta ba.
Na'am.
Abu na farko shine kar ta bayyana tsiraici in za ta fita.
Na'am.
To me tsiraici a wajen mace? Sai a tambaya, to in an ce tsiraici a wajen mace, me tsiraici?
Na'am.
Sai mai Ahadari ya ba mu amsa, ya ce almar'atu kulluha auratu illa wajaha wa kaffaiha.
Shikenan. Na'am.
Mace dukkaninta tsirara ce, duk jikinta kaf, ko ina ya fito to tsiraci, an yi tsiraici.
Mm.
Sai ce illa wajahaha wa kaffaiha, inda kawai shari'a ta amince ya bayyana tafin hannu iya nan da kuma shatin fuska iya nan, shi kaɗai aka halatta ya bayyana.
Mm. Na'am.
To shi ma ɗin tafin hannun da shatin fuskan sai aka sa masa dawabit, cewa ita mace takan kasu kashi uku: akwai mai tsananin muni, akwai mai tsananin kyau, akwai mai matsakaiciyar kyau da muni.
Na'am. Na'am.
Wannan a halittar ta kenan ba tare da ta yi kwalliya ba.
Na'am.
Sannan akwai wacce kuma za ta yi kwalliya ta sa duk mafi yawan kuɗin da mata suke kashewa ai akan fuska ne.
Gaskiya ne.
Fuska ake yi wa dilka ta yi kyau, fuska ake sa wa jagira da jambaki, fuska ake sa wa hoda, ake sa wa kwalli, ake sa wa gazal da wani eyelash ɗin nan da suke sawa, duk dai a ido ne.
Da hoda. Gazal. Jagira. Eh.
Har cikin ido ma akwai abin da ake sa masa. Fuska ake wa wushirya, fuska ake caccakewa dadashi don haƙori su fari, dadashi ya baƙi, duk kaga kwalliyar a fuska ne.
Eh. Na'am.
Sai aka ce to idan mace ɗabi'ar ta shine tana caɓa kwalliya a fuska, kaga ai da ta fito ina za a fara kallo?
Na'am.
Fuska.
Fuska. Na'am.
Saboda haka aka ce wannan an fi so ta sa niƙabi.
Na'am.
Dan shi niƙabi akwai maganganu guda uku a kansa.
Na'am.
Wasu wajabta niƙabi ba tare da tafsili ba.
Na'am.
Ke kyakkyawa ce, ke mummuna ce, ke matsakaicin kyau ce, kawai ki saki hijabi ki rufe fuskar ki, wajibi ne.
Na'am.
Wani kuma suka ce a'a, mace za ta sa hijabi ne a matsayin mustahabbi ba tare da tafsilin ya fuskarta take ba, amma dai ta sa kawai ne mustahabbi ne, ma'ana in ta sa niƙabi ta rufe fuskarta za ta samu lada, amma in ba ta rufe ba ba ta da alhaki.
Na'am. Na'am. Na'am.
To sai wanda suka yi tafsili su ne kashi na uku, suka ce ai macen za a duba mai kyau ce mai tsanani wanda in wani ya kalle ta zai ƙara kallonta, ko kuma mai muni ce mai tsanani wanda in wani ya kalle ta ba zai ƙara kallonta ba.
Kenan. Na'am. Na'am.
Suka ce to waɗannan biyun wajibi su sa hijabi.
Na farko kenan.
Yawwa, ita abin da yasa mai tsananin kyau aka ce ta sa hijabi don kar ta fitini mutane da kyanta.
Na'am.
Ita ko mai tsananin muni kar ta sa a dinga kushe halittar Allah.
Subhanallah.
To amma wace mace ce ta yadda tana da muni?
Ina babu.
Ka gani, saboda muni da kyau abu ne nisbi.
Eh. Nisfi. Na'am.
To sannan na uku suka ce wannan kuma wacce take kyanta matsakaici ne, to ita ce mustahabi, ko ta sa ko kar ta sa, in ta sa za ta samu lada, in ba ta sa ba ta da alhaki.
Mm.
To kaga matakin farko shine in za a fita a rufe tsiraici.
Na'am.
To abin da za a rufe tsiraicin da shi din ma an faɗi ƙa'idodinsa har sun kai kusan guda bakwai.
Na'am.
An faɗi cewa hijabin da za a sa ya zama mai kauri, wato jikinsa ya zama mai kauri ba mai shara-shara yadda ana hango jikin wacce ta sa ba.
Eh. Na'am.
Sannan ka a ɗame jiki da shi yadda zai bi shatin jiki a dinga ganin nan hannu ne, nan kafa ce, nan gwiwa ce, ya mammatse ya mammatse, ko da yana da kaurin in ya matse jiki zai dinga nuna sharp, tunda kamar an rufe ne.
Na'am. Eh. Mm. Ƙwarai da gaske.
To kaga wannan za a dinga ganin alamar jikinta, ga ƙibarta, ga jikinta, ga tudun ko ina ya bayyana.
Na'am.
To suka ce kai zama wannan. Sannan na uku ya zama cewa ba mai tsada irin na alfahari ba, wanda da an ganta za a ce kai wannan yadin ma da ta hijabi da shi zai kai 100,000 kaza.
Subhanallah. Inna lillahi.
To kada a sa irin wannan.
Na'am.
Sannan kai ya kama da irin tufafin da kafirai suka shahara da sashi, wanda da an ganta za a ce to ai wannan shigar da ta yi irin ta addinin kaza ne.
Na'am. Kaza ne. Na'am.
To kar ta wannan. Sannan kuma kar ta sa masa turare ta yadda da an gan shi za a ji yana tashin kamshi da sauransu.
Na'am.
Sannan kuma kai ya zama cewa wato ya zama na alfahari, irin abubuwan da ake yawa na shuhura wanda ake alfahari da shi da makamantansu.
Na'am. Libas shuhra. Eh.
To wannan duka. Sannan ya zama mai faɗi farfarfar haka, ya zama yalwatacce kuma ya kai ƙasa.
Na'am. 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 Na'am.
To waɗannan su ne abin da malamai suka fi ambata game da sharuɗan hijabin da mace za ta rufe. Wannan fa a fita ne. So don an fita so ake a darajta mace in an ganta a waje, ba so ake a yi sha'awarta ba.
Na'am. Mm.
Shi hijabi ana sawa baƙo ne, hijabi ana sawa na waje ne, amma na cikin gida shi kwalliya ake masa.
Mm. Na'am.
Shi yasa sai Allah ya ware mutum 12 Da iya da ai musu kwalliya su gani. Yace wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhunna aw tabi'ina ghayru ulil irbati min ar-rijal aw at-tifli allazina lam yazharu ala awratin nisa.
أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو آباء بعولتهن أو بني إخوانهن بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات نعم.
Kaga sai Allah ya ware waɗannan 12, in ka kula duk dangi ne da na kusa. Aka faɗi babanta da baban mijinta da 'ya'yanta da 'ya'yan mijinta da 'yan uwanta shaƙiƙai li abbai li ummai da 'ya'yansu maza da mata da 'yan uwanta mata da tsofaffi waɗanda suke ba su da sha'awar mata wanda suke hidima a cikin gida da kuma irin waɗanda suke zuwa su nemi buƙatar su wuce da ƙananan yara waɗanda su ma sai aka sa musu sharaɗi.
نعم.
Aw tiflil lazina lam yazharu ala auratin nisa, irin waɗanda ba su damu ko ba sa duba al'auran mace ba. Zamanin Android da wayoyi da yara sun san komai, duk inda suka ga yaro kankani sai ga yana kallon ya ga me mace ta bayyana.
نعم. سبحان الله، سبحان
Wanda da ku yaro ko tsirara aka yi a gabansa ma bai san me aka yi ba.
الله. نعم.
Amma yanzu saboda kallon fina-finai da kallon abubuwan batsa da ake ta yi a waya ya sa yara sun san duk jikin mace ko ina wani guri sun san me ake yi da shi. So da haka da mace ta sun ga mace sai ka ƙananan yara sun iya kallon mace har ta ba su sha'awa.
عجيب والله.
To kaga waɗannan kalle-kallen da aka buɗe wanda ko a dokokin duniya zaka ji ana cewa kada a bari ƙananan yara da suke ƙasa da shekara 18 a dinga nuna musu. Su fa ƙasashen da ma ba su da addini sun yarda cewa duk yaron da bai kai shekara 18 ba bai kamata ya ga abin batsa ba.
نعم.
A dokar ƙasashen fa da ba su da addini suna cewa under 18 kada ya duba duk wani site, a toshe masa duk wani site da zama zai je iga mata da mace da namiji suna yin jinsi.
سبحان الله. سبحان الله.
To kaga wannan wato shine matakin farko na musulunci da ya don ya girmama mace. Kenan mace sai a tambaye ta in zaki fita waje so kike na waje su sha'awarki ko so kike su girmama ki? Idan ta ce a'a ni zan fita waje ne dan jama'a su ganni su sha'awata, sai mu ce to shikenan, tunda sha'awarki kike so a yi a waje, to wanda za su yi sha'awar nan taki sun kasu kashi huɗu.
سبحان الله.
Akwai maye.
ما شاء الله.
Akwai maye mana.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, maye ya ga kwalliya an caɓa kwalliya ana tafiya, ai kaga zai kama ta da idan maita, zai kama ta da idan kambun baka, saboda zai ce kai amma wannan ta yi kyau.
Ƙwarai da gaske. Na'am. Akwai kyau. Eh.
Kaga abin da ya faru ga wannan sahabin da ya bayyana bayansa, wannan ya gani ya ce ka amma Allah maka baya mai kyau, me ya faru?
Ƙwarai. Faɗo.
Kaga kifewa yi.
Ƙwarai da gaske.
To ita ma sai ta kife. Da maye ya ganta ya ce ka amma wannan mata ta sha kwalliya, kaga sai kama ta da idan maye. Shikenan a zo a ta roƙa, a ta roƙa, a ta cewa ba ta da lafiya, a je asiri aka yi mata jifanta aka yi.
Subhanallah.
Nan kuwa ta buɗe, shi kuma maye ba zai ce tabarakallah ma sha Allah ba.
Masha Allah. Na'am.
Ko ina ya gani a jikinta zai iya kama wannan da wannan wato tasiri na maita na kambun baka, al'ainu haqqun.
Eh, na maita. Na'am. Na'am.
Sannan na biyu akwai wanda shi kuma ba shi da mata, dama ƙaton gari ne.
Na'am.
Ya ga mace ta yi sha'awa, ta tayar masa da sha'awa, ya yi sha'awarta har kuma wato ya kaddara abubuwa da yawa game da ita.
Na'am.
Kaga wannan ta ƙara buɗe wani lalatacce lalata, kuma ita ce sababin ƙara buɗaɗa zuciyarsa lalata.
Subhanallah. Na'am.
Sannan na uku akwai wanda mutumin kirki ne, da ya hango mace ta caɓa kwalliyan nan yana kallonta zai mata Allah ya isa.
Subhanallah. Ta sa shi ya kalli abin da bai niyya ba.
Cika amma nan ba ta kyauta ba. Eh, bai alma ta kyauta ba, Allah ya isa.
Subhanallah.
To kaga wannan Allah ya isa kafin ta je ta dawo ta kila ta tara cikin carbi na Allah ya isa mutane akan titi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To akwai kuma ɓarawo mugu wanda shi kuma zai ga irin kwalliyar da caɓa da gwalagwalan da ta sa, sai ya ce to wancan gidan akwai arziki, da 'yan ɗaukan amarya da 'yan kidnapping da 'yan fashi duk za su iya biyo wannan mata saboda sun ganta da sarƙa ta 100,000 ta sa ta fito da ita. Sun ga kuma tufafin da ta sa, ta sa shadda lesi mai tsada ko wata atamfa mai tsada ko wani lesi mai tsada ko wata shadda mai tsada.
Na'am.
Kaga ta nuna wa mutane cewa gidan can akwai arziki.
Arziki.
So barayi za su iya biyo bayanta, wanda hakan zai iya zama ko su yi mata fyaɗe, tunda ita ma sun yi sha'awarta kafin su zo, su yi sata, su yi fyaɗe, wata ran ma su haɗa da kisa.
Hasbunallah. Na'am. Hasbunallah.
Kaga duk aka sa hijabi aka rufe wannan asiri, ba ma wanda ya san ma wani irin kwalliya matarka take yi.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Sai ta zo ta yi maka kwalliya a gida, in za ta fita waje ta rufe kwalliyar.
Na'am. Da kyau, da kyau.
Yawwa. Sannan na biyu aka ce kar ta bayyana tsiraici. Tsiraicin nan shine wato Kamar yadda muka faɗa, abin nan, tsiraici da kwalliya mun bambanta su ne biyu. Tsiraici shine a duk wani guri da za a hango nata.
Na'am.
Kwalliya kuma shine ta caɓa kwalliyar a gani.
Na'am.
Kusan tsiraici da kwalliya suna tafiya tare.
Na'am.
Yau mafi yawa guraren da aka ce a rufe din su ne dai ake musu kwalliyar.
Ƙwarai da gaske.
Inda kuma aka ce yanzu misali mace sai ta caɓa lalle mai zanen fulawa a jikin hannunta, ta kuma caɓa kwalliya a fuskarta, to ko ka ce ta rufe ragowar waɗannan guda biyun kaɗai sa su ɗauki hankalin mutane.
Lalle da Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma ga ƙafa wanda an ce a rufe ta, ita ma ana mata ƙunshi a fito da ita a kuma zo ana abin nan. To kaga da tsiraici da kwalliya su ne abu biyu. Abu na uku, kar ta sa turare mai ƙamshi.
Na'am.
A hadisi ya zo cewa mafi kyawun turaren mata shine wanda launinsa i bayyana, ƙanshinsa ya ɓuya.
Na'am.
Za ka hango launin amma ko ba za ka jiyo ƙanshin ba, sai ita ce za ta dinga jin ƙanshi a jikinta.
Na'am. Na'am.
Shi kuma na maza shine wanda ƙanshin ya bayyana, launin ya ɓuya.
Launi zai ɓoye. Na'am.
Ba za a ga rigar ka ta yi dabbara dabbara da turare ba, amma kuma za a ji ƙanshin.
Turare. Shi na'am.
To kaga aka ce wacce za ta caɓa turare mai tashin ƙanshi ta wuce ta gaban maza domin su dinga jiyo wannan ƙanshin nata, wannan an tashi rubuta karuwai ma za a sa ta a ciki. Hiya zaniya.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
To kaga wannan shine abu na uku. Abu na huɗu, kar ta dinga kakkarya muryarta in za ta fita waje. Wala takhda'na bil qawli fa yatma allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa.
يطمع الذي في قلبه مرض. نعم. قولا معروف. نعم.
So kar in za ta fita waje kada ta sa wa muryar ta hai'a da gunna da kalkala da tajawidi da makharijul huruf.
نعم.
Ta yi ƙasa ƙasa da muryarta, ta katta kakkarya muryarta. Waɗanda su yi abubuwa guda huɗu. Kaga da turare da murya da kwalliya da tsiraici.
Na'am.
To in ta fitan kuma da waɗannan abubuwa guda huɗu, to kuma kar ta kuskura wani namiji ya miƙo mata hannu su gaisa.
Malam, kafin mu je wajen wannan za mu je wutar lokaci mu dawo insha Allah.
To ba matsala.
Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je wutar lokaci mu dawo. Ku.